Rahama Sa'idu, ki tattara ki koma garinku, cewar Hassan Makeup. Tsugune bata ƙare ba akan rikicin ƙona shago. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine har ila yanzu fa ana nan kan chapter Rahama Sa'idu dai ba a gama ba a arewacin Najeriya. Rahama Sa'idu dai a halin yanzu ita ce take trending a shafukan sada zumunta tun bayan da aka cinnawa shagonta wuta a shekaran jiya. A halin yanzu dai rahotanni da dama sun bayyana cewa manya-manyan celebrity sun yi magana a kanta. Ciki har da makwabtanmu na ƙasar Nijar, wato Hassan Makeup, shi wakilci 'yan Nijar, inda ya koka sannan kuma ya alawade da abin da aka yi wa Rahama Sa'idu. To sai dai kuma a maganganun Hassan Makeup ya bayyana cewa bai ji daɗin abin da ya faru da Rahama Sa'idun ba, sannan kuma yana fata Allah ya tsara na gaba. Inda ya ce mata to yanzu kafin abubuwa su laɓa ƙurar yaƙi ta tsaya, ta yi ƙoƙari ta koma garinsu, in ba haka ba fa abubuwa za su ƙi daɗi. To bayan Hassan Makeup ɗin ma akwai wanda ya fito ya caccaki mutane kan abubuwan da ya faru tsakaninsu da Rahama Sa'idun, inda suke mata fatan tsiya da sauransu. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya, domin rikicin Rahama Sa'idu fa yanzu aka fara.
Rahama, abin da zan gaya miki, tun da aka fara haka, ki koma garin ku. Ki koma garin ku, hai bala'in wani yayi Allah ubangiji yayi wala Allah ubangiji bai yayi wa bala'i ruwan sanyi. Allah yayi wa bala'i ruwan sanyi. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Rahama, tun da aka fara yin haka, Rahama ta yi gida. In wannan abin yayi sanyi sai ki komo gida. Amma Allah kiyaye, ni wallahi ban ji ba da.
Rahama ita ta sa aka kona ofis nata. A'a, wayan wuta ne ya faɗo, ya wuta yayi sparking, wuta ya kama ofis nata. A'a, ai ana walda ne, shikenan kawai wuta sai ya kama. Kun ci ubanku. Na ce kun ci ubanku. Kun kasa tsai da magana ɗaya tal wanda mutane za su gamsu da shi. Wallahi kun ji kunya. Mutane suka ce mu a ba mutanen Kano ba ne suka kona mata shagon, ɓata garin mutanen Kano ne suka ɓata. Talla gafara can. Ɓata garin ba a Kanan suke ba? To ai yan Kano ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati domin ta yi dume wuya domin ganin ta maida wa bayar Allah nan asaranta, kuma sa'an nan an yi ƙoƙari an ba ta haƙuri. Na farko an ci zarafinta, an cire mata allo ba akan ka'ida ba, mun bibiyi abin haka ne. Na biyu, kawai washe gari kwatsam sai mu ga wuta a ofis nata. Kuma mun zo muna magana, wasu masu dattin ƙwaƙwalwa su ta zagin mu, wai me yasa za mu yi magana a kanta? Ɗauka shagonka aka ƙona. Muka zo muna yin magana, wallahi a duniya babu wanda zai burge ka kamar mu. To me yasa ba ma son wa ƴan uwanmu abin da muke so wa kanmu ne? Wannan shine matsalan arewacin Najeriya da Allah. Idan abu ya faru da ɗan uwanmu, wai sai ka kallo in ba da kai ya faru ba, kawai kar ma a yi magana. Siyasar Kano kuma siyasan dabbanci ne. Ba siya wallahi siyasan Kano siyasan dabbanci ne. Ku tsaya ku yi abin da zai cece ku mana. Duk wani arewacin Najeriya na alfahari da Kano. Saboda haka ba wani gadara da gari da za ku mana, gari namu ne. Kano is arewacin Najeriya. Kada Allah.
Ai wallahi naira bara ta yi asara ba, naira bara ta yi asara ba, neran ta bare ciwon kai ba. Wallahi sai an biya ta, sai an biya ta. Kuma ɗaukaka kuka jawo mata, ai ɗaukaka kuka jawo mata ai. Jahilci, dabbanci. ‘Yar uwarku, ‘yar uwarku musulma, arewa, arewa, arewa. Haba, haba, haba. Mu ba ma son ci gaban ‘yan uwanmu, ba ma son ci gaban ‘yan uwanmu, ba ma son ci gaban ‘yan uwanmu, ba ma son ɗan uwanmu kawai ya ci gaba da talaucinmu da jahilcinmu da komai sai mu sauke a kan shi. Allah ne fa mai ba da arzikin nan, Allah ne mai ba da ɗaukaka, Allah ne mai ba da komai. Duk baƙin cikinmu sai mu sauke akan ɗan uwanmu. Kun yi a banza wallahi, ɗaukaka kuka janyo mata, wallahi ɗaukaka kuka.
Barka da dawowa. To har ila yanzu dai muna kan rikicin Rahama Sa'idu, tsuguna fa bata ƙare ba kuma ta tabbata gaskiya ne. A halin yanzu dai wannan abubuwa da suka faru sun kasance abubuwan da mutane da dama suka tsorata da wannan lamari. A karon farko dai 'yan abokan hamayya, ko kuma ce abokan adawa, 'yan jam'iyyar APC su ne suka fito a jihar Kano inda suka fara caccakan gwamnatin Abba Gida Gida. Inda suke ta bayyana cewa lallai Rahama Sa'idu ta baza capacity, domin kuwa an ture mata signboard, amma kuma ta fito ta je har gurin Barista Muhuyi aka yi bidiyo, kuma har ana ba ta haƙuri da sauransu. Wanda dai a halin yanzu Kilishi shine wannan fayafayen bidiyon ya tsatsokani 'yan jam'iyyar Kwankwasiya, wato NNPP, wanda a halin yanzu ana can ana ta rikici. Ga dai fayafayen bidiyon yadda abun ya wakana, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, wannan yarinyar ta baza capacity a jihar Kano. Nan na ji 'yan kuyakuyai, 'yan kuyatan 'yan social media na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na wannan gwamnatin sun fito suna mata raddi zazzafa, suna zaginta, suna ɗebe mata albarka, suna cin mutuncinta. Babu irin abin da baku faɗa a kanta ba, har gorin gari kuke yi mata, ta zo 'yan rawar TikTok, 'yan kaza, 'yan kaza, wallahi ba za ku bari ba ta ci mutuncin gwamna, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yarinya ashe tana da waɗanda za su bayar directives daga sama, amma ku 'yan kuyakuyi waɗanda ba ku isa ba, ba ku isa karan kaɗa miya ba, ku zo kuna son ku taɓa darajar ta. Yanzu gashi nan abin da kuka jawo kanku da gwamnatin taku, sai gashi abun kunya, abun tozarci, abun wulakanci. Wannan yarinya sai ga ta a ofishin Muhuyi Magaji Rimin Gado. Abin da ya fi ƙona mun zuciya, ka duba girman gwamnati, ka duba ƙarfin ofishi irin na Muhuyi Magaji Rimin Gado, amma a gaban wannan yarinyar ya tara ma'aikatansa sai ci musu mutunci yake yi. Kun ba ta notice, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Akwai kalmar da ne capturing daga cikin bayaninsa, yake cewa he don't care where the directives come from. Wato kaga wannan ta tabbata cewa kenan umarni aka ba su, wannan yarinyar ku kirawo ta, ku tsare mutuncinta, ku yi bidiyo domin a yada wa duniya cewa kun ba ta haƙuri, kun kuma tsaya akan kare martabarta da 'yancinta. Da duk abin da zai sa, daddai da zai sa Muhuyi ya tara ma'aikatansa a ofis tare da wannan yarinyar da suka ji suka yi mata ta'annati. Kai, wallahi azim ka san wannan yarinyar ta kura capacity, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai, Rahama Sadau haka take da mugun capacity a garin ku? Masu yi mata gorin gari, masu yi mata gorin gwamna, kuna ina? Kuna ina? Gashi an sa yarinya malam a ofis, a kuma keken ofishin Muhuyi, sai suruta yake yi, ya ma ta ina zai kama, sai magana yake yi. Wallahi ni abu Muhuyi, Muhuyi ka bani kunya ma, wallahi, wallahi Muhuyi ka bani kunya. Ikon Allah. To wannan yarinya dai ta zama Murja part 2 dai a jihar Kano. Ga ta ita ba ma 'yan gari bace ba, ta zo ta baza ma wannan gwamnatin, ta zo ta kace maku. Ka duba yadda Muhuyi yake ta surutu, ta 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 ta, ka bata zo nan, wallahi kake provoking dina kaza ka. Ke Rahama Sa'idu, wallahi kin baza capacity, you are blessed, wallahi you are blessed, you are blessed, kin biya mu.
Babu yadda za a yi, Zaradin, saboda wata alaƙa ka da wata mace ko kuma wani mutum ko kuma waye ma, a ce wai ba za a bi doka ba a jihar
To amma Salisu Hotoro, shi Muhuyi Magaji Rimin Gado karmi nisa ya gaya min cewa bai ma santa ba ma, babu shi da wata alaƙa da wannan yarinya, kamar yadda ake ta zarge-zarge.
Ce kawai kila yake faɗa, ai a yanda yake mu'amala, yanda yake magana da ita, mu ba mu kalli bai santa ba a idanunmu. Abin da ya nuna mana ma shine ya fi saninta ko kuma ya fi alaka da ita akan shi wannan babban daraktan na hukumar raya birane ta jihar Kano da ya kirawo yake masa titse.
Duk mutanen da yake kira yana titsiye su din, misali, me yasa ba a ji kun yi magana ba sai akan wannan gaba?
Duk sauran mutanen da yake kirawa ita ina titsiya, ka taba ganin bidiyon sa? Ko kuma a ce wanda ya yi abu ya yi laifi aka hukunta shi, shi zai zo da kyamara? Ka sani fa, shi fa bidiyon nan da ya fita na rashin kyautawa da kuma tsiyan da yake wa shi wannan daraktan na hukumar ta NUBDA fa, ba fa daga hukumar ta anti-corruption ya fita ba, ba wani ne daga cikin jami'an gwamnati ya fita da shi ba. Ita fa wannan yarinyar ita ce watakila ya bata dama ta zo da kyamarar ta, ko kuma aka ɗauka aka
A bisa zargin da kake kenan misali.
Shafinta. Zargin da muke kenan, ta je ta saka a shafinta na TikTok domin ta nuna girma da ƙarfin da take da shi a gurin wannan shugaban wannan hukumar.
Yadda ranka ya fusata kan wannan lamarin baya nuna cewa kamar ko kai ko wani wanda kake karewa a gwamnati kamar kuna ba kwa jin daɗin yadda yake yin aikin sa, yadda yake cewa yana aiki bilhaki da gaskiya.
Ba wani tsorewa wani ido da iko kuma wai ya hana mu rawa gaban haske saboda yana yin aiki bisa gaskiya da riƙon amana. Mu da a ce wannan ɗin ma ike yi, mu ne mutanen da za mu tsaya kai da fata mu tabbatar da cewa ya yi nasara a aikinsa.
Wasu suna cewa saboda kamar tenuwa ɗin nasa, wato wa'adinsa ya rage kamar 'yan watanni ne haka, shi yasa kuka samu wannan gaba kuke huro wuta yadda shi gwamnan jihar Kano zai ji ku goga masa Shi Muhuyi ɗin baƙin jini yadda gwamnan jihar Kano zai ce to kuma ba ma zai
Idan wannan ne, me yasa tun da farko ba mu goga masa baƙin jinin da ba za a mai da shi kan kujerar tasa ba?
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Salisu Yahaya Hotoro, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkoki na yaɗa labarai a shafukan sada zumunta. Hajji Salisu, barka da wannan lokaci.
To Malam Zaradin, barkanmu da yawa wannan lokaci, barka da yamma.
To a barkanmu da wannan batu na Rahama Sa'idu da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano da ma zargin da ake ma hukumar tsara birane ta jihar Kano ita ma, menene za ku ce ne, ina aka kwana?
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano ya kirawo daraktoci na wannan hukuma ta KNUPDA, ya zaunar da su, ya nemi su tsiye a gaban ita wannan yarinya, har yana nuna ma cewa ita yarinyar ita ce aka yi wa laifi, har ma shi wannan shugaban hukumar yana mata wani da wai ma in ta yadda ma da kansa zai je.